Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dára yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Menene ma na gani na data a kafar sada zumunta?
Domin samun data mai inganci da ƙarko, ku sauke manhajar kamfanin Abba Fantamu Data a Play Store. Kamfanin Abba Fantamu Data suna da jajirtattun kwastoma kiya masu kula da kwastomomi a kodayaushe, ga kuma network mai inganci.
Wannan haka yake, ni ma shaida ne, don na jarraba manhajar Abba Pantami Data na tabbatar, kuma ku jarraba.
Hedikwata ɗin ofishin na kan hanyar zuwa Bauchi, daura da ofishin immigration cikin ƙwaryar jihar Gombe. Mai buƙatar ƙarin bayani ya tuntuɓi ɗaya daga cikin kwastoma kiya ta WhatsApp.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Mina. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, musamman waɗanda suka jarrabtu da aikata istimna'i, wanda ya haifar musu da larurori kala daban-daban, kama daga kankancewar gaba ko rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya. Wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda.
Matsala irin na ciwon hanta, kamar yadda muka sanar muku, muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
It's Black Studio Records.
Zara Fashion.
Duniyar ado.
Zara Fashion.
Duniyar ado.
Zara Fashion.
Duniyar ado.
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske ba ce ba. Sai dai idan kin yi saken baki kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot Ba Market, akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai, nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Kamar yadda muke kawo muku tallace-tallace, yau ma na kawo muku tallar Pocket Broker. A cikin Pocket Broker mutane da dama sun samu alkhairi, sannan kuma akwai ɓangare na social trading. Mutane da dama sun samu alkhairi a cikin social trading. Ga su nan ina nuna muku su a cikin wannan bidiyon. Sannan kuma zan nuna muku yadda za ku yi rijista da Pocket Broker. Idan kuna so ku yi rijista, za ku saka email ɗinku, sannan ku yi ƙirƙirar security. Sannan ku saka promo code ɗin da muka saka muku a cikin wannan bidiyon. A cikin Pocket Broker akwai ɓangare na depositing. Kowa ya san depositing shine inda ake saka kuɗi. Za ku iya saka kuɗin ku ta bank transfer ko kuma ku saka kuɗin ku daga wani wallet ɗin. Wanda ba su da ƙarfin yin trading suna iya gayyato mutane su samu alkhairi a cikin Pocket Broker. Sannan kuma a cikin Pocket Broker zan nuna muku yadda ake trading. Gashi nan na nuna muku yadda ake trading a cikin bidiyon nan. Kuma ga adadin mutanen da suka samu kuɗi a cikin wannan trading. Saboda haka nake kiran kuma ku zo mu yi wannan harkar tare. Sannan kuma an ware wani ɓangare na musulmai, Islamic account, shine ake kira da halal account, kuma da dama mutane suna yin sa musulmai. Gashi nan ina nuna muku shi a cikin bidiyon nan. Zan nuna muku yadda ake cire kuɗi a cikin Pocket Broker. Kowa ya sani withdrawing shine inda ake cire kuɗaɗe. Za ka iya cire kuɗinka ta USD ko kuma ka cire kuɗinka ta BTC, wato Bitcoin. Kuma da ka cire kuɗinka zai sauka a cikin account ɗinka. Ku yi amfani da promo code ɗin da muka saka muku a cikin bidiyon nan domin ku yi rijista. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki, muna kiran ku. Algazar Ventures, ku shigo, muna jiran ku. Jallabiya a baya ga sunan ganin idan ku. Jaka, akwatina har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalinki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kai ki duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci, kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazar ba na jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu, akwatin aure na lefe ga jakunkuna sanar.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Ni a ganina da kin yi haƙuri kin daina kukan nan kin natsu.
Shukura, wani irin nutsuwa zan yi? Mai zan saurara? Wallahi Abba baya ƙaunata. Shukura, kishiya fa, kishiya fa. Yanzu Abba ne zai amince a saka ni a cikin masifa? Kishiyan ma da Asma'u wacce na fi tsana duk duniya.
Yana da zafi.
Amma ni a ganina idan kin tsaya kin natsu kina da mafita fa.
Shukura, mecece mafitar? Me mafita?
Ba ki da nan man ita maman mudan ɗin ne?
Ina da ita. Wallahi na mamanta, Shukura. Baba, ina wuni?
Lafiya lau Samira, ya mai gidan na Al'amin?
Lafiya ƙalau baba. Ya ma tafi Islamiyya. Baba, cewa na yi dama kina sane da maganar har yanzu madan bai canja ba akan batun auren tsinanne yarinyar nan Asma'u.
Bai rabu da ita ba? Ke waye ya gaya miki?
Wallahi baba, har yanzu bai rabu da ita ba. Yanzu haka ma gidanmu ya je ya gaya babanmu, ya ce wai ni ce na hana shi auren Asma'u. Baba ya tafi da shi, yanzu sun taho za su zo gidanki, suna so wai su zo a roƙe ki ki amince ya aure Asma'u.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan irin masifa ce a duniya. Mudan ban taɓa saka mai doka ko na ce kar yayi abu ba, mai magana har sau biyu. Amma wannan yarinyar ta zama mun masifa. Amma ba komai, na san yadda zan yi in maganinta.
Ai baba, sai fa kin yi da gaske, saboda kin san dangin mahaifiyar ta dama an ce asiri suke yi, gaba ɗaya da asiri suke zaune a gidajensu. Sai kin yi da gaske zaki ƙwace madan daga hannunta.
Wallahi tallahi ta Allah ba tata ba. Duk abin da suke takama da shi sai ne maganinta. Wannan wani irin masifa ce da bala'i yake bibiya ta.
To shikenan baba, Allah ya saka da alkhairi. Muguwa, na kashe wannan wutar.
Haka kurin ina zaune da ɗana lami lafiya ya gamu da wata masifa.
Garwashi, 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 garwashi.
Manaja.
Chairman.
Manaja, ya ne?
Lokacin tashi yayi ba. Har na shiga mota na gano kamar baka fita ba.
Ciwon kaina ne ya tashi.
Ayya.
So, migraine ne ya matsa min sosai, ba zan iya tuka mota ba sai ya ɗan sauka. Ka je kawai, zan je in na ɗan samu nutsuwa.
Sannu, amma kai ma ka san ai ba za ta yi ba. In tafi in baka a wannan yanayin. Ai kamata yayi mu je asibiti. Chairman, tashi kawai mu je.
Asiri, ciwon kaina ba na asibiti ba ne, kai ma ka sani. Mu je gida kawai.
To shikenan chairman. Mu je.
Anti Ma'u, dan Allah ki haƙuri ki karɓi roƙon da Anti Sawura ta zo ta miki.
Allah baba.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, Mardiya, maraba lale.
Mardiya. Na'am. Ina yinin ku?
Lafiya lau Mardiya. Ya mutan gida?
Lafiya lau.
Mardiya, sai muka samu labari kuma abin daɗi ya faru. Ashe an sa miki rana ko?
Ashe Mardiya, mijin naki dan can hayi ne? Sana'ar barkono yake, wallahi na ɗauka zaki ɗau auri ɗan boko ma irin ki.
Haba Asabe, wace irin magana ce haka dan Allah? Eh? Da ɗan boko da wani ba ɗan boko ba, ai da aure ne. Aure na masa wani boko da wani ba boko ba.
Asma'u na nan?
Sama suna cikin ɗaki, kin san da ita Salamatu. Kullum suna ɗaka kamar matan kulli.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina gimbiyar gidan nan take? Na zo na yi biko. Bismillahi Allah.
A gaskiyar magana yarinyar ta ji daɗin abin da kika yi mata ba. Ke wani wace irin mace ce? Wani lokaci kamar goyon gauro kike, kamar ba a gasa miki bakin ki ba wallahi. Sai ki sake magana kawai saka haka.
To menene da na faɗa? Gaskiya na faɗa ai.
Daga maganar da Ummu ta miki ba shikenan kika daina zuwa gidanmu.
Gaskiya ƙawata kina da matsala. Ni fa na ma manta da abin da ya faru. Shine kika zo daga gurin aiki kika yo nan?
Wallahi na zo ne in ji ya batun aikin ki. Kin ko je aiki yau?
Ni fa na faɗa miki aikin nan ba zan ƙara zuwa ba.
Yauwa Anti Mardiya, ƙwara ki yi mata faɗa. Ni wallahi so nake ma ta karɓi soyayyar shugaban nan nasu, kowa ma ya huta.
Kin ji munafuka ko?
Au. Kira sallar magriba.
Eh, to ina ganin ko mu je mu yi sallah. In muka yi sallah, in yi so kafin na ita ma ta yi sallah sai mu.
A gwara dai mu je masallacin mu ƙara sami sallah. Eh, amma fa ni ina da alwala dama.
Au, to tunda kana da alwala, ni na je sai in yi a can.
To shikenan.
Eh. Ah.
Wa alaikum salam.
Ismail dan makaranta, an zo weekend ne?
Ina yini?
Ina gajiya.
Ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Na gajiya.
Gida lafiya lau wallahi.
Yauwa, tunda ma ka zo, mu za mu je mu yi sallah. Ga makullin mota na, akwai kayan abinci da na siyo baba kaya.
Okay.
Kayan abinci ka shigar mata da shi.
To shikenan.
Eh. Ai dan kanin baba ne da ya zo daga Maiduguri. Yana makaranta nan, duk da boarding yake, amma aka yi weekend ko hutu sai ya zo. Lokaci ba tafiya Maiduguri.
Allah sarki, yaro mai hankali.
Wallahi Allah.
Allah ya hankali.
Bismillah. Yawa.
Eh, mu ƙarasa.
Bismillah. Salamu alaikum. Sannu, sannu Sidi.
Subhanallah.
Sannu, sannu, sannu.
Sidi, lafiya?
Hajiya, wallahi ciwon kan nan nasa ne ya tashi, kuma kin san ciwon kan nan in ya tashi ko tuƙi baya yi.
Subhanallah. Na ɗauka wannan ciwon kan ya tafi. Ashe har yanzu bai tafi ba wannan ciwon kai. Sannu Kasim. Sannu. Ɗan zaunar da shi mana ya huta.
To.
A'a. A'a, mommy, a kai na ɗaki. Hasken nan ya min yawa. Eh.
To oga, to oga.
To shigar da shi ɗaki. Sannu. Kai.
Hannun ana.
Na'am.
Ke wannan mutumin ne ta bashi magani magana mana. Kin san da ciwon kan nan ke ba ku Kasim matsala.
Na tuna akwai sauran maganin da ya bamu. Bari in yi ma kaka ta bawa magana ta ɗauko a bashi.
Yawa je kuna lafiya. Lafiya kalau, ya zafi zafin nan?
Alhamdulillah, su Hajiya.
A duk suna nan lafiya kalau wallahi. Masha Allah. Daman na zo ne akan maganar Mada, kan cewa akwai wacce yake so zai aura, amma kin hana.
Mada, ƙara ta ka kai gurin Alhaji saboda na hana ka ka auri 'yar gwal?
A'a, ba ƙara ki na kai ba baba. Alhaji.
Hajiya, wallahi ba ruwan Mudan. Bincike ne na samu bayanai, don haka sai na nemi Mudan ya zo. Ya zo kuma duk gaba ɗaya ya faɗa min duk yadda aka yi. Don haka na ce to mu zo in nemi alfarma a wurinki, ko da za ki janye wannan kalaman naki na baki ƙyale shi a auri wannan yarinya.
Alhaji, in dai akan magana wannan yarinya Asma'u ne, na riga na gama magana, ba zan amince ba. In dai hannu na haifi Mudan, to ban amince ya auri yarinyar nan ba.
Hajiya, wai ko an yi wani bincike ne an samo yarinyar nan tana da wata matsala?
Yana da ƙuna.
Ko tana da matsala ko ba ta da matsala, wannan ba abin da ya shafe ni ba ne ba. Kar ka manta Alhaji, yarinyar nan ƙawan matarsa ce Samira, ko ma in ce aminiyarta ce. Ka gani kenan an yi auren na ya zama cin amana kenan. Kuma ba ma wannan ba, tun kafin a yi auren ake rikici, kullum cikin rikici suke ita da matarsa. To akan wace hujja za a yi wannan aure? Ni dai in dai ni na haife shi, ni ce mahaifiyarsa, ban amince.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗinsa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
A jihar Kanon Dabo Najeriya, sirrin da Kanawa ke ɓoyewa Ya fito fili, Complete Corner sabuwar aljannar duniya ce da aka lulluɓe ta da abubuwa masu ƙayatarwa da kuma gamsarwa.
Kayan yara na mata da kuma kayan yara na maza da kuma takalman yara na mata da kuma takalman yara na maza, duk a Complete Corner.
Da blender da tukunya da ma dukkanin kayan kicin masu ƙarko da inganci.
A ɓangaren kayan sawa kuwa, ma iya cewa amarya 'yar kwalisa mai kuma ji da kanta. Wannan rana ta ce a Complete Corner ne kaɗai za ka zo da buri, ka kuma koma gida cikin gamsuwa. Wai shin a ina wannan guri yake a Kanon Daban Najeriya? Yana Hotoro, idan ka zo babban shatale-tale za ka ɗau hanyar Eastern Bypass kamar yadda kake gani. Nan shine gidan man majiya, ƙaramin titin shine za ka bi.
Komai ka biɗa za ka samu in ka zo Complete Corner. Complete Corner.
Ga kanan tabbas ka iso. Barka da zuwa Complete Corner.
Complete Corner.
Mu ne ƙarshen zance.
Muna ba da kaya a kan sari kuma muna delivery kyauta a kan faɗin Najeriya, kuma kayan ku za su riske ku cikin sauƙi a kuma kan lokaci. Ku dai ku tuntuɓe mu kai tsaye a kan lambar wayar mu kamar haka: 070 11 0 30 285.
Ai mu ne ƙarshen zance.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batulu Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Sub.
Za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusub.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Bizari Luxury Apartment gida. Bizari Luxury Apartment masauki na. Bizari Luxury Apartment gida. Bizari Luxury Apartment masauki na. Bizari Luxury Apartment gida. Bizari Luxury Apartment masauki.
Bizari Hotels, mu ne na ɗaya wajen sanin bukatunku.
Al'ummar Najeriya, albishirinku. Bankin bada lamanin gida na ƙasa, wato Federal Mortgage Bank of Nigeria, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Shehu Usman Osidi, FCNA, FICA, FCIB, ya zo muku da tsare-tsaren mallakar gida cikin sauƙi domin inganta rayuwar al'umma.
Ga tsare-tsaren da bankin ke bayarwa. Rent on, wato hayar mallaka.
Wannan tsarin bada lamanin gida ne wanda mutum zai mallaki gida ta hanyar haya. Kuɗin hayar da kake biya a matsayin biyan bashi yake na mallakar gidan. Amma shi wannan tsarin ya taƙaitu ne ga gidajen da Federal Mortgage Bank of Nigeria ta gina a ko'ina a faɗin Najeriya.
Ni ma'aikaciyar gwamnati ce, na shiga tsarin haya na mallakar gida, wato rent to own. Yanzu gida nawa ne.
Construction loan, wato bashin ginin gida.
Wannan tsarin bashin mallakar gida ne wanda za a ba mutane kuɗi su gina gida irin wanda suke buƙata. Za ka sai filinka mai takardun da gwamnati ta amince da su, Sai Federal Mortgage Bank ta baka kuɗi ka gina akan tsarin 30-30-40, ma'ana a baka kaso 30 na kuɗin, idan ka yi amfani da su a ƙara ma kaso 30, su ma idan ka yi amfani da su sai a cika ma kaso 40 domin kammala gidanka.
Ni ɗan kasuwa ne. Na samu bashin gina gida daga bankin Federal Mortgage Bank of Nigeria kuma na gama. Na samu cikakkiyar gamsuwa.
Cooperative Housing Loan, wato bashi ga ƙungiyoyin haɗin gwiwa.
A kan wannan tsari, ƙungiyoyin haɗin gwiwa za su buɗe asusun ajiya da Federal Mortgage Bank of Nigeria da sunan ƙungiyarsu na tsawon wata 6 zuwa shekara guda. Sannan za su kawo fili mai satifiket na gwamnati domin neman bashi su gina wa mambobinsu gidaje.
Ni matashiya ce, na fara taro a bankin bada lamuni na mallakar gida, wato Federal Mortgage Bank of Nigeria, bisa tsarin Cooperative Housing.
NHF Loan, tsarin mallakar gida ta hanyar kamfanonuwan bada lamani, wato Primary Mortgage Bank.
A bisa wannan tsari, mutum zai nemo gida a ko'ina a faɗin Najeriya, amma gidan ya kasance yana da shaidar mallaka ta gwamnati, wato CFO. Sannan ya buɗe asusun ajiya da Federal Mortgage Bank of Nigeria na tsawon wata 6, yana ajiye kaso 2.5 na kuɗin da yake samu a duk wata. Za a biya bashin ne tsawon shekaru 30 ko kuma abin da ya rage wa mutum na cika shekara 60 da haihuwa.
Home Renovation Loan, ma'ana bashin gyaran gida.
Wannan tsari ne ga waɗanda suka mallaki gidajensu. Federal Mortgage Bank tana ba da bashin naira miliyan 1 domin gyaran gida, kuma mutum zai biya bashin ne a tsawon shekaru 5.
Ni mai sana'a ne, bayan wata 6 na ajiya na samu damar gyaran gida.
Ga abubuwan da ake buƙata. Ɗan Najeriya da ya kai shekaru 18 zuwa sama, albashin da ya kai ƙarancin albashi, ajiya na tsawon wata 6 da kuma kaso 2.5 na kuɗinka duk wata. Cika fom na neman lamuni a ofishin FMBN mafi kusa da kai. Adadin bashin daga naira miliyan 1 ne zuwa naira miliyan 50 gwargwadon yawan kuɗin shiganka.
FMBN ta riga ta gina gidaje a jihohi kamar su Kano, Katsina, Abuja, Lagos, Port Harcourt, Sokoto da ma sauransu.
A matsayinka na ɗan Najeriya ya cancanci ka mallaki gida. Ku garzaya ofishin FMBN mafi kusa da ku.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Mama, na kira baki ɗauka ba. Sun dawo? Don Allah duk yanda aka yi ki kira ni don Allah. Ta. Shukura, har yanzu ba su koma ba. Ni fa hankali na a tashe ki, ko dai in kira babu ko in kira mada.
Kake haka, ki bari komai dare kin san za su dawo dai ko.
Ba za ki gane ba ne ba. Ba za ki fahimce ni ba ne, Shukura. Wallahi ina cikin tashin hankali. Idan har fa aka yi sa'a baba ya winning akan Hajiya, amincewa za ta fa da auren nan.
Insha Allah haka ma ba zai faru ba. Me fara kafa me zai yi da ita? Banda abin namijin ma dai. Kin gani? Zan tafi gida. Dare yana yi. Na je Sauƙi Store ban samu man da nake buƙata ba, ina ga Alafut zan je in samu gobe.
Allah ya saka da alkhairi, Shukura. Na gode da ƙoƙarin da kike wajen fitar da ni daga kowace masifa.
Hawa kake da Tawan.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba za a raka ni ba ne?
A'a, mu je, bana cikin nutsuwa ne, ya haƙuri.
Allah ya kyauta.
To sai da safe.
To.
Alhaji, ka yi haƙuri da Allah, ba na ƙi jin maganar ka ba ne. Saboda auren yarinyar nan babu alheri a cikinsa. In dai har so yake auren da gaske, ba so yake ƙuntata matarsa ba. Ya je gari ga mata nan kala-kala, ya auri wacce yake so.
To shi kenan Hajiya.
Tunda abin ya zo a haka, ni zan tafi. Allah ya zaɓa wani abin da ya faru kai.
Amin amin.
Allah ya zaɓa wani abin da ya faru.
Amin amin. A gaida su Hajiya. Na gode.
To ni zan tafi baba. Ga dama na ce gashi na
Yana ban haƙuri.
Na ci ga kayan abinci ne da na siya muku, ga kuma kuɗin cefane.
Sai ka ajiye shi a nan, ajiye shi nan.
A yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarki, sai da safe.
Wallahi ko ba asiri ba ko tsafi take bata isa ta raba ni da ɗana ba. Bata isa ta sa ɗana ya bijire min ya daina jin magana ta ba. Haka kurin?
To gashi, gashi sha. A'a, sha da yawa mana.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Yawwa mama.
Abbas. Lafiya Abbas, ina ta sallama baka amsa ba?
Daga ina yake?
Kaman ya ina naje? Ina da zan fita na gaya maka na je karɓo body lotion ɗina ne.
Yanzu kina nufin wannan awannin da kika je kika shafe a waje kika jima, kin je kawai ki karɓi manki ne ki sai mai ne a supermarket ki dawo? Saboda sakarci kika bar yarinya a makota tana ta kuka.
A wurin su Zainab na bata fa, yarinyar maƙotanmu. Wani abu ne ya faru?
Su Zainab kika bar ta maƙotanmu? Su suka haife ta ko su suka san damuwarta? Suna jin shigowa na gidan nan suka biyo da ita yarinyar nan tana ta kuka, ta haɗa majina da hawaye gaba ɗaya tana ta kuka. Ni wallahi Shukura, lamarin kenan ba ni mamaki. Ta yaya za ki fita ki bar yarinyar nan, ki ƙyale ta a makota, wasu su kula miki da ya, ki fita ki je ki jima a gurin, kin san kin bayi musu yarinya?
Kaga, duk wannan magana a bata, kai haƙuri.
Gashi, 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 gashi mama na. Shukura, kin san dai ba za ki ɗebi wayannan awannin ki ce mun supermarket kawai kika je ba ko? Saboda haka ina tambayi ki, ina kika je?
Gidan su ƙawata na je. Ya kake min tambayoyi ne wai kaman baka yarda da ni ba?
Wacce daga cikin ƙawar taki?
Kaga, na biye maka dare zai ta yi ba mu samu abin da za mu ci ba, na je in ɗaura mana abinci.
A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina ɓacin aure.
Gaskiya na ji daɗin yadda kake wa mahaifiyarka biyayya. Wannan ya nuna min cewa kai yaro ne mai tsotse, mai hankali. Wannan na tabbatar da cewa nan gaba za ka yi albarka.
Na gode baba, na gode.
Amma madam, ni ina gani me zai sa tunda mahaifiyarka ta ce za ka yi auren kowace irin mace ce amma banda ita Asma'u, me zai sa ba za ka nemo wata ka aura ba? Ni ina mai tabbatar maka da cewa zan baka kowace irin gudunmawa da kake buƙata.
Wato baba, tun farko dama ni Asma'un ba wai ina da niyyar ƙara aure ba, ita Samira ma ta sani. Kawai dama dai bayan rasuwar Kabiru ne sai kuma nake tausayawa ita Asma'u da 'ya'yanta. Wannan dalilin ne, amma ni ba ni da wani niyyar ƙara aure dama tun can.
Kaga, muda, Ni namiji ne, kuma na san halin da kake ciki.
Na?
Don haka, tun da zuciyarka tana son kai ƙarin, kada cuci kanka.
Shikenan baba. Shikenan.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ashe ka zo.
Daga ina kike ne?
Na je gurin aiki. Daga nan kuma sai na biya gidan su Asma'u muka yi maganganu.
Ba za ki iya tuna yadda muka yi da ke ba ne tun farkon zuwa na neman aurenki? Ashe na yi magana aikin nan fa sai kin ajiye shi. Zuwa yanzu ya kamata a ce kin aje aikin nan.
Garwashi.
Ai ni ba mu yi da kai zan ajiye aiki na ba ko?
Ko mun yi da kai?
Yana da zafi, zafinsa ya futa
To, da yake yanzu kin ga aski ya zo gaban goshi, na kawo lefen aure gidanku, kya iya faɗa min haka mana. Amma ai mun yi da ke za ki aji aiki, ni baki gayan cewa ba za ki aji aiki ba.
Yana da ƙuna.
In kana ganin dan ka kawo kayan lefen ka gidanmu ne, za ka iya turawa ka karɓi kayanka. Maganar daina aiki ba zan daina shi ba, saboda mahaifina shi ya biya. Mahaifina shi ya biya min kuɗin karatu, kuma shi ya nema min aiki. Don haka saboda za ka aure ni ba zan bari ba.
To amma wannan yarinyar ba ta da mutunci. Ni za ta yi wa haka? Ni yanzu a matsayin mijinta nake tunda na kawo kayan aure na gidansu. Wala ba ta isa ba. Sai ta bar aikin nan.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Mardiya?
Abba, ina yini?
Lafiya lau. Lafiya na kin shigo ranki a ɓace? Lafiya dai ko? Don na ga yanzu kike dawowa.
Ba komai, Abba.
To shike, shiga daga ciki.
Umma, ina yini?
Lafiya kalau. Alhaji.
Na?
Ya kamata a sama min 'yar aiki, saboda kaga idan 'yarka ta fita ni ake bari da aiki.
Me jidda kenan. Ba a raba ki da rigima. Ina pensioniya, ina ni ina ɗaukar 'yar aiki. Sai dai idan amarya kike so na yi miki, ta dinga taya ki aiki.
Yanzu ka yadda ka tsufa ka zama haka, wace ce za ta kwashe ka a haka?
Kadda ki cika baki.
Salamu alaikum.
Kamar sallama nake jiwa ko?
Kamar ma da kai ake don sallaman namiji ne.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori. Al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet.
Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka ɓasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Wannan cibiya ta shahara a faɗin duniya wajen binciken kan cututtukan da suka addaba al'umma a wannan zamani don gujewa shan magani daban cuta daban. Muna ba da magunguna kamar haka: cutar HIV, cuta mai karya garkuwar jiki, sannan masu sickle sense wato sikila. Muna ba da maganin hawan jini ko saukarsa. Muna ba da maganin sanyi, basir, shawara, hepatitis watan ciwon hanta, hepatitis A ko hepatitis B ko hepatitis C. Bangaren istimna'i ko mai sa zubar farin ruwa ko mai sa ƙaiƙayin gaba, ido mai hakiya ko mai sa ƙaiƙayi ko mai zubar da farin ruwa, kamar cutar diabetes wato ciwon siga, kamar cutar ulcer.
Matsaloli kamar jinnul ashik wanda yake shiga jikin ma'aurata ya hana ya mace aure, a ga cewa ana yi mata maganan aure amma kullum sai a ga ba ruwanta da maganan aure. Wannan cibiya ta Dr. Ibrahim S. Hassan ta tanadi ƙwararrun malamai. Ko ɓangaren kasuwancin ka ne kaga al'amura sun taɓarɓare, kullum hannunsa maimakon ya irga riba sai a ga yana irga asara. Malamai suna nan zakakurai wadda suka tanadi magunguna ɓangaren wannan matsalar taka, insha Allah an zo za a waraka.
Kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data? Siya mu.
Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki na taki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi sa na ɗauko ki na ga ke kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka kullum ne suke bai wasa. Na rasa yadda zan yi. Abokina, eh? Kama wasan namu ne kake kalla ne? Gashi na mun ci ɗaya. To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi in sira ta ƙi siya. To data kake amfani?
Ai ni datan kamfanin Raba Gaddama nake amfani da shi.
Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ga ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa.
Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba, muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Domin yin ingantaccen karatun digiri daga gida, kasuwa ko gurin aiki, za ku iya samun admission kai tsaye a Iconic Open University ba tare da zuwa ko ina ba. Ga abin da za ku yi, da farko za ku je website ɗin Iconic Open University akan adireshin www.iconicuniversity.edu.ng. Kai tsaye zai kai ku inda za ku yi creating account ɗinku da email ɗinku, sannan ku zaɓi program ɗin da kuke so ku karanta. Domin cike application form na undergraduate courses za ku biya 10,000, ga masu yin postgraduate kuma za ku biya 15,000 kacal. Daga nan sai ku ɗora dukkanin bayananku na shaidar primary da secondary, tare da sakamakon jarabawar SSCE, musamman ma mai ɗauke da credit 5 wanda suka haɗa da maths da English. Ga masu direct entry kuma, wato DE, za ku iya ɗora shaidar certificate na NCE ko ND ko kuma HND.
Sannan ga masu son ɗorawa zuwa matakin postgraduate na masters courses, za ku ɗora shaidar certificate ɗinku na digiri tare da shaidar ku na NYSC. Bayan tantance duka bayanan ɗalibi kai tsaye, Iconic University za ta ba wa ɗalibi admission. Daga nan sai ɗalibin da zai karanci digiri na farko ya garzaya zuwa ofishin JAMB domin ya rijista da kuma samun lamba daga hukumar JAMB. Amma ba zai zana jarabawar JAMB ba ne ba a tsarin Open University. Daga yin haka shikenan ka zama cikakken ɗalibi a Iconic University. Yin karatu a jami'ar Iconic na da sauƙi. Kuɗin rijista na farawa ne daga 70,000 har zuwa 135,000 ko fiye da haka, ya danganta da irin karatun da ɗalibi zai karanta. Iconic University na da examination centers a duk faɗin Najeriya da ma sauran sassa na duniya. Za ku iya yin karatu a Iconic University ta manhajar zamani ba tare da kun bar gidajenku ba. Wannan dama ce ga 'yan kasuwa, ma'aikata, matan aure don ci gaba da karatunsu cikin sauƙi. Haka ma dama ce ga matasa maza da mata da suka kammala sakandare ɗinsu waɗanda ke neman gurbin karatu a jami'a. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan hanyoyi. Iconic University na da cikakkiyar sahalewar hukumar NUC ga dukkanin kwasa-kwasanta.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
A'a. Hey, yaro.
A'a baba.
Ashe kai ne?
Wallahi ni ne. Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gaji.
Lafiya lau.
Baba, na nemi yaron da zai sallama da kai ne ban samu ba, shine kaga ina ta doka sallama.
To, ko mu shiga daga cikin gida ne?
A'a baba, nan ma ya isa. Dama ƙaran Mardiya na kawo maka. Magana ta gaskiya, na gaji da iko da rainin hankali da yarinyar nan ke mun. Shi isa na zo in sanan maka, tunda ni ba yaro ƙarami ba ne gaskiya.
Iko Allah, me kuma ta yi maka?
Wato magana ta gaskiya baba, tun farko da na zo neman aurenta, tunda na duba hotonta a gun mai dalilin aure na ga ta yi min, shi ne na zo.
Mai dalilin aure kuma?
Eh, ƙwarai kuwa, abu bata faɗa muku ba ne? Shi ne da na ga hotonta na zo mu haɗu mu rufa wa kanmu asiri ni da ita. To kuma na ga abin yaƙi ci yaƙi cinyewa. Tun lokacin da na zo na fito na faɗa mata gaskiya, na ce aurenta zan yi tsakani da Allah. Saboda haka sai na faɗa mata sharruɗan da nake so da waɗanda ba na so, a ciki kuwa har da aikin da take yi. To kaga yanzu na ce mata ta bar aikin da take yi, tunda mun yi maganarsa tun farko ba na so. Shine ta ce ba za ta bar aiki ba sai dai in turo a karɓar mun kayan lefena.
Ƙwarai da gaske.
Garwashi.
Domin da aikinta ka ganta ba za ta bar aiki ba.
Baba, na ga aini ne zan aure ta.
Yana da zafi.
Ai da kai ne ma za ka aure ta. Shi ya sa har na tsaya ma ina ma wannan magana. Ka dube ni ka gani, ni ɗan pension kuma ga rashin lafiya. Na sa Mardiya makaranta kuma na samu mata aiki don rayuwar gaba. Mardiya take taimakona da albashinta da magunguna da sauran ɗawainiyar gida. Kuma ka san pensioniya albashin baya kaiwa komai. Mardiya ita take taimaka mana. Idan na kuma ita kaɗai Allah ya bani, idan aka ce ta bar aikinta, to wa kuma zai dinga kula da ni kenan?
Baba, in dai dan wannan ne, kar ka damu. Matuƙar na auri Mardiya, to zan ɗauke maka duk wata ɗawainiya taka. Na yi alƙawari.
Kaga, ka bar gaya min wannan magana. A zamanin da muke ciki, babu wanda zai ɗauke ma nauyinka da ɗawainiyar da kake ciki in ba iyayenka ba su taimaka ko 'ya'ya su taimaka iyayensu. Saboda haka ka yi haƙuri, in ka ga da gaske kana son aurenta, to sai ka yi haƙuri da aikinta.
Yau kuma nema neman auren nawa gidan marasa mutunci ya kawo ni. Shikenan. Ga 'yan matan nan barkatai kamar jamfa a Jos, to in turo a karɓar min kayana mana. Me haka?
Alhaji, da ka gaya min abin da ake ciki ai ko hankali na zai kwanta ko?
A gaskiya Hajiya, ban ji daɗin abin da Samira ta yi ba. Ban ji daɗin Samira shiga tsakanin Muda da mahaifiyarsa da ta yi ba. Ta lalata alaƙarsu gabaki ɗaya. Wato ina so in sanar da ke babu maganar wacce take ji in banda ta Samira, ita mahaifiyar tasa. Abin tausayi shi kuma da yake bani bayani kirkin yarinyar da yadda yake so ya taimaka mata, ya taimaka wa yaranta wajen karatunsu da wasu al'amura na rayuwa. Kai! Ban ji daɗin haka ba.
To, ni dai na fi tunanin kamar kyautatawa da take mata shine abin da ya sa ta shiga jikinta har take ƙaunarta. Kuma ka gaya min abin da nake son ji dama. Yanzu a ina aka kwana, shin ta yarda da auren ko kuwa?
Ina fa? Ina fa? Ai kwata-kwata bata ma kama hanyar ba. Abin da take barin Salahu cewa ko bayan ranta idan ya kasance cewa Muda ya auri wannan yarinyar ba ta yafe masa ba.
Ado, Alhaji, shi kwaɗa in dai ɗan albarka ne? Ai kaga dole ya bi magana mahaifiyarsa ko ya haƙura da auren. Eh?
Anti, kina ji ko? Wallahi da za a tambaye ni ko? Wallahi ciwon da ke kan Uncle Kasim ya dawo kaina. Saboda wallahi tausayi yake bani, Allah ciwon kan nan na bashi matsala.
Kin ga? Kin ga ki raba ni da shashanci? Za ki tsaya ki mai da hankali mu yi abin da da mu yi ko kuma za ki yi maganan tausayi? Karɓa. Rike. Ruwan maganin da baba ta bawa ta tafasa. Idan ki tabbatar kin karɓa kin kai masa. A cikin ɗakin kin shiga kafin ki bashi ki zuba wannan maganin a ciki. Ki tabbatar ya sha. Kin ji ko?
To amma anti, kamar mami ta ce a cikin ruwan shayi za a sa.
Ha'a. Shi maganin ba ruwa ba ne? An ce miki ko shayi ko kunu ko lemu, duk wani abu da akwai ruwa a cikinsa, shi maganin ba ruwa ba ne?
Na'am, Hajiya. A'a, dama gurin ki za ka gashi.
Wannan
Maganin nan in dai aka bashi insha Allahu kan nan zai daina ciwo.
Mami.
In Allah ya yarda.
Kawo in kai mai maganin.
Bari kawai. Kin san wannan ciwon kan nashi in ya tashi baya son ganin kowa a kusa da shi in ba ni ba. Ba mai zuwa gurin shi.
To mami, bari in bi ki sai in ga yadda kike bashi maganin.
Kin ga, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, bari in je in kai mishi, baya son ganin kowa a yanzu. Wai me haka ne? Wani irin shashanci ne wannan? Tunda ta ce baya so ya ga kowa sai ki haƙura mana. Kwana nawa ne zai dawo ƙarƙashin kulawanki?
To shikenan ita amma.
Garwashi.
Hajiya.
Baba.
Na'am.
Lafiya?
Ba komai.
Kuma kike tsaye? Ba kin gama abin da kike yi ba?
Eh, na gama.
Ha.
Dan Allah ki haƙuri. Ya haƙuri.
Allah baba.
Allah ba ki haƙuri.
Allah kaka ta bawa, kina ƙoƙari fa. In ban da hauka, sai sa ki maganan magani a gaban babu ta bawa? Wani irin shashanci ne wannan? Mu je ɗaki mu yi magana.
Ke? Ke da na gaya miki? Ki kwantar da hankalinki? Yanzu gashi garin neman gira an kusa a rasa idanu. Yadda babanki ya gaya min, ya ce hajiyarsa ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba.
Allah mama, farin ciki nake ji yadda kika san in zuba ruwa a ƙasa in sha. Wai dama baba tana ƙauna ta haka? Yanzu duk shirin da mudan ya sai da baba ta ruguza shi?
Ya ruguje. Amma abin da nake so da ke shine dan Allah ki kwantar da hankalinki.
Shi ma ki kwantar masa da hankali. Ki san lokacin da na kori amaryar babanku, kwantar da hankali na yi. Na dinga zuba masa biyayya, na dinga kwantar masa da hankali har sai da ya manta da ita. To ke ma abin da nake so ki kenan, ba na so a samu matsala ta wurinki. Kuma abu ya zo ya dawo ɗanye.
Haba wa momi, ba za ki gane ba, mudan taurin kai ne da shi.
Matsalata da ke kenan. Wallahi baki iya cin ribar zance ba. Ana gabas ke kina yin yamma. Ke ba mace bace, duk yar kisan nan da kisisi na baki san yadda ake, ya kamata a ce aikin koya a wurina ko? Haba.
Ki yi haƙuri, yanzu dai duk abin da kika ce in yi shi zan yi. Ni dai ba an samu wannan, an riga an gama wannan magana ba, to ko me aka ce zan yi.
Ko ke fa? To shi kenan. Yarinya kaman ba.
Mardiya, ni ne mahaifinki. Ni ne na ɗauki nauyin renonki. Ni na ɗora ki akan tarbiyyar da za ki taimaka kanki. Ni na samo miki aikin yi don ki taimaki zuri'arki yadda rayuwa ta koma. Kuma ƙarfafa miki gwiwa da na yi, gashi kina taimaka min tunda ke ce ‘yata ƙwaya ɗaya. Ba don haka ba, da sai dai na je ina neman taimako a wani waje, ina roƙe-roƙe. Ke kuma kina bin samari suna baki kuɗi. Don haka za ki ci gaba da yin aikinki. Idan yana son ki, ya aure ki da aikinki. In kuma baya so, shi kenan ya tafi, Allah zai kawo miki wani.
Amma Alhaji, gaskiya wa'annan maganganun naka ba su yi ba. Yarinya shekara da shekaru ana ta neman wanda zai aure ta, sannan yanzu ta samu, sannan rana tsaka sai ka zo ka ce ba haka ba, to idan ya tafi waye kuma zai zo?
Amma mai Jidda, kina bani mamaki, kin kasa yadda da cewa kowane bawa da ƙaddararsa yake tafiya. Kin manta da haihuwa da mutuwa duk lokaci ne da su. Irin wannan gaggawan da ake shi yake sanya a yi kitso a manta da kwarkwata a ciki. Da an yi aure sai gaje an ce an fara rigingimu. Daga ƙarshe ma auren ya zo ya mutu.
Haba Alhaji, akan me zaka ce aure zai mutu? Ai ni dai a gani na har idan aka bi abin da ya ce, ai za a zauna.
To kin fi son ta ajiye aikin ta kenan. In kuma ta yi auren mu riƙa roƙon mijinta ya taimaka mana kenan ko? Ya dinga taimakon mu da kuɗin magani ko waɗansu buƙatu. Haka kenan kike nufi?
To da kake faɗan haka ba sai ta yi sana'a a cikin gida ba?
Ya ce miki zai bar ta ta yi sana'a cikin gidan ne? Kin ga, dan Allah ki rabu da yarinyar nan ta je ta kwanta. Tana da abin da za ta yi. Mardiya, tashi ki je. Allah ya miki albarka.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya.
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki, matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis, har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Farida Abdullahi, ɗaya daga cikin ma'aikatan Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da hannu don biyan buƙata, musamman masu fama da irin su rashin sha'awa, fitan farin ruwa, kankancewan gaba, saurin inzali, kai hatta tana kaiwa ga matsalar rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin masturbation, wato masturbation flush out. Wannan magani ana amfani da shi ne tsawon sati 2 kacal. Ina mutanen da suke fama da matsalar hepatitis, hepatitis B ne, A ne, C ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi, za ka rabu da matsalar hepatitis. Ina mutane masu fama da ulcer, wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da diabetes, ku zo wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar jinnu, musamman mace, yawan mafarke-mafarke, ga yawan ɓacin rai, ba a mata komai ba za ka ji tana jin haushin mutum. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ku rabu da matsalar Jinnu. Ina masu fama da matsalan sanyi wato infection, irin su fitan farin ruwa, rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin mu'amala. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina masu fama da matsalan HIV? Wasu na cewa cutar HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne ga wanda ya yadda ba ta da magani, amma cutar HIV na da magani. Saboda haka wannan cibiya ta yi bincike cikin littattafan addinin Musulunci, ta samo muku sahihin magani na HIV wanda za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda, za ka rabu da matsalar cutar HIV. Ina macen da take fama da matsalar infection wato sanyi, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, wata ma har da ƙuraje. Wannan cibiya ta tanadar miki maganin da za ki amfani da shi. Ina mutanen Libya? Za ku iya samun mu a Tripoli ko Sabaha ko Misirata. Ina mutanen Cote d'Ivoire? Za ku iya samun mu a Abidjan. Ina mutanen Ghana? Za ku iya samun mu a Accra. Ina mutanen Kamaru? Za ku iya samun mu a Ngaoundéré.
Babban ofis ɗinmu yana nan a Na'ibawa, Zaria Road a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma, Rafin Atiku, Royal Plaza, shago na namba 10. Ina mutanen Nijar? Za ku iya samun mu a Yamai, Maraɗi da kuma Agadas.
Wannan cibiya za ta aika maka saƙonka a duk inda kake a faɗin duniya.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Madam, ina ganin fa lokaci yayi da kamata ka haƙura da auren Asma'u. Kamar yadda ka faɗa min cewa wannan sirikinka, mahaifin Samira, ya ce tun da ka damu lalle kana son kai auren nan, me yasa ba za ka nemi wata ka aura ba? Ni ma a shawara ka haƙura ka nemi watan kawai a wuce gurin.
To wata wa? Wai tsaya. Babas, ka san irin san da nake wa Ma'u kuwa? Ka san irin san da nake wa Ma'u?
Muda, ba fa a rasa nono a raga. Ga mata nan da yawa, ga wannan yarinyar Zubaida ma, yarinyar da take son ka kamar ranta zai fita. Ka aure ta mana a wuce wajen kawai.
Amma bas, you are not serious. Ina da Samira a gida, in ɗauko Zubaida in kawo ta gidana, me kake tunanin zai faru?
Farin ciki da soyayya. Yarinyar nan tana son ka, za ta iya haƙuri da duk wani abu na rigima nan da kake tana yi, watakila in ka aure ta ma ta daina.
Wannan wani abu ne da ba zai taɓa faruwa ba. Ita kanta Samira, duk abubuwan da take mun, kana nufin a wai abu ne take ɗaukar shi, wai a zuwan so ne, wai duk a cikin so ne.
A na Samira fa da hauka. In kana son mutum, akwai abin da ya kamata a ce ka yi saboda shi ma kuma ya ji farin ciki. Nata akwai hauka a ciki wallahi.
To ai ita ma Zubaida mahaukaciya ce.
Eh, gwara haukan Zubaida.
Zafinsa ya fi wuta zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi.
Hello ƙawata. Kin ga mutumin can da Abbas a ƙofar gida suna magana, amma bana jin me suke cewa.
Wa, ai Shukura, yau jina nake yadda kika san sabuwar jaririya, irin ban da wata damuwa. Ai ga miki, baba ta ƙara tabbatarwa da Madan idan har ya auri Asma'u ba za ta taɓa yafe masa ba.
Da kyau ƙawata. Ki ce dan nan ƙirji Abbas yake wa Mudan.
Ai in gaya miki, zuciyata fes, alhamdulillah, alhamdulillah. Komai yanzu ya riga ya wuce. Hankali na ya kwanta. Asma'u dai sai dai ta wani sarkin. Ni kuma Allah ya raba yari da barawo.
Anti, yanzu shiryawa kike zaki tafi aikin?
Wallahi shiryawa nake, to safiya ta yi, me nake jira? Kinga. Shi in baba ya tashi ki bashi, saboda na san sai ya zo ya neme ni.
To shikenan. Anti, idan kin je ki gaishe min da shugaban gurin aikin nan naku, ya ma sunan shi?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu?
Barka da zuwa.
Na gajiya. Lafiya lau. Bilkisu ya? Mun sabura ya ake ciki. Ciyaman ya shigo kuwa?
A'a, bai shigo ba. Sai dai Asma'u ce ta zo.
Sama'u ta zo?
Ta zo, tana ciki.
Ha to, masha Allah. Bari in je in same ta, bari in je ofisin ta. Eh, bari in je in same ta. Aha.
Ni na rasa me yasa wai wannan yarinyar kuke wani rawar kai a kanta. Ku damu sai ta yi aiki a wannan kamfanin, wai ita 'yar gidan uban wace?
Ba 'yar gidan uban kowa ba ce. Halinta ne mai kyau, tana da kirki. Shi yasa ga ta nan tana ta ci gaba sai samun ɗaukaka take yi.
Wai Sahura, in tambaye ki, wai ni da akwai wani abu a tsakanina da ke ne? Me yasa duk lokacin da zan faɗi magana sai kin nemi ki gaya min magana? Nufin ki ni halina ba shi da kyau kenan?
A'a, to kuma kin damu kanki akan ita, ba ta san me kike yi ba.
A'a. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da fito.
Sannu, lafiya lau HR. Ai, amma na ji daɗin dawowarki. Amma do Allah karki ƙara yi mana irin haka, Asma'u.
Insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Amma ka san me? Ni wallahi tsoron haɗuwa ta da ciyaman yake. Allah ya sa da yau ba zai shigo ofis ɗin nan ba.
Yau ba zai shigo don baya jin daɗi.
Baya jin daɗi kuma?
Ƙwarai kuwa.
Me yake damunsa?
Wani ciwon kai ne da ke damunsa tun muna yara. To kuma tunanin ma ciwon kan ya tafi don ya daɗe bai tashi ba sai wannan karan.
Subhanallah. Allah ya bashi lafiya.
Amin, amin. Bari in tashi, bari in koma ofis. Ci gaba da aiki. Thank you.
Basiri.
Barka dai. Yanzu na shigo ofis nake tambaya aka ce baka shigo ba, na ce to bari in kira ka ko jikin ne.
Wallahi sai da ban jin daɗi kaɗan ne, amma ba zan samu damar shigowa yau ba.
Ok, to shikenan, ba matsala. Dama so nake in gaya ma Asma'u ta dawo ofis.
Asma'u ta dawo?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To shikenan. Ina zuwa minti kaɗan.
To shikenan ce. Masha Allah.
Garwashi zafi gare shi, ka ƙona ka zo gare shi, ko daga nesa akwai zafin shi, wayo garwashi.
Hello baba. To wallahi baba, sai da na koma gida. Sai na zauna na yi tunani. Na gano cewa lalle laifina ne.
To shikenan. Ai dama abin da ya kamata ai kenan. Ba damuwa.
Eh, shi yasa da na je na zauna na gano cewa ban kyauta ba, na ce bari in kira ka in ma bayani. Don haka ta je ta yi aikinta kawai baba. Eh.
Babu komai. Allah ya taimaka, sai an jima.
To na gode baba. Madalla, Allah ya ƙara lafiya. Madalla.
Alhaji, kai kuma kai da wa kake waya da sassafen nan?
Ni da yaron nan ne, Alhaji Lado. Ya ce ya amince da sharaɗin da na gaya masa na Mardiya ta ci gaba da aikinta.
Alhamdulillahi, an gode wa Allah. Na ji daɗi, daman ni babu abin da na tsana a duniya irin a ce an fasa auren nan, tunda ya gane laifinsa ya ba da haƙuri kuma za a yi bikin, to an gode wa Allah.
Kullum ina gaya miki matsalarki. Rashin yadda Allah ne ke tsara ma bawansa komai. Yanzu dai zuba min shayin nan. Majidda, kamshi me nake ji haka mai daɗi?
Alhaji kenan, ba kai ka ce duk girkin da zan yi in dinga yi maka da dahir kori ba? To shi yasa yanzu na sa dahir ɗin ka jiyo ƙanshin shi, kuma 'yan waje ma suna ji.
Kai kai kai, lalle wannan dahir kori yayi. Daga yanzu kada ki sake ya ƙare ba tare da an ƙaro min wani ba.
Ha, Alhaji, ka san dai bani da ruwa, amma akan dahir ɗin nan ba kowa zan ba ba, zan adana kuma daga naga zai ƙare zan gaya maka.
Yawwa Hajiya, ki min daidai.
Alhaji Lado, abin da nake gaya ma su irin waɗannan matan, a lallaɓa su ake yi. Suna shigowa cikin gidanka sai ka narka musu rashin daraja.
Sai ga sun yi limi, sun zauna limi a cikin gidanka.
Ya ai wannan yarinya da kake gani, tunda nake aure aure na ma ban taɓa samun standard yarinya kyakkyawar gaske, ga iya murmushi, ga kwalliya kamar ta ba. Shi yasa na zage dantse, ko me zan batar sai na tabbatar ta shigo. Shi yasa ne da gaske nake sakin kuɗi.
Allah mutum.
Ai ba wasa.
Ai na jima ina ga maka Alai Lado, ai ka tsinci dami a akala. Shi isa nake so in koma wajen Yusufu Dibi dalilin aure ya samo min irin hannayen nan naka.
To ai na taɓa ka da alheri. Ai bakan nai. Alƙur'an bakan nai akwai wata ƙawarta zabgegiya. Ai ta fi ta kyau. Kyan ya isa. Kyakkyawa ce ajin farko. Jira nake in gama da wannan in faɗa kan waccan. Amma fa waccan ni da kaina sai ne da gaske. Kyakkyawar gaske ce. To bakan ne in shigo da wannan in san na ajiye wannan a gida in faɗa gun waccan.
To ka ban mun mana.
Ai ba zai yiwu ba.
Ai irin hannuna ne.
Ayo hannun ka ɗin banza. Ai kauce wallahi ita auro ta zan. Ai gunta zan koma. A'a, ai jira nake in gama da wannan dama.
Ki ba hankali ki duba abin nan fa. Saura.
Na'am.
Ki duba rasit ɗin nan yana wajen.
Ni fa na fi tunanin kaman kana ka duba cikin takardun da ka tafi da shi gida.
Ko kaɗan. Sauri zaki, mutanen nan an gama zuba kayan nan, motar nan tana waje mu suke jira. Wa alaikum salam.
Sanda zuwa sa.
Mai girma ciyama. Tare da na.
Me ka wani kuna mai ido kamar kaga wani bako ne?
Ba fa ai minti 30 ba muka yi da kai. Ka ce ba za ka zo ba, waya muka yi ka ce ba za ka samu damar zuwa.
To kuma yanzu kenan abokin ɗan adam shi ba zai ji sauƙi ba ne?
Ka ciyama. Ka daɗe kai karko.
Allah shi ne ka sirri.
Saura. Ɗauki takarda kawai ki rubuta rasit ɗin. Ki ba su jira suke yi har yanzu bari in je in ga ciyama.
Okay.
Aha.
Allah ya mallaka min ciyawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ciyama.
Na'am siri. Ya.
Lokacin lafiya zuwa.
Kun yi magana da Asma'u kuwa?
A ban yi ba. Wata magana kake so a gaya mata ne?
Shi kenan je ka kawai koma ofis ɗinka.
Oh. Love sickness.
Ka ce me?
Ca dai sai da kai ciyama, ka daɗe kai ƙarko, ƙara lafiya.
Allah ya shirye. Asma'u, me hana ki zuwa aiki jiya? Aikin ji me na ce? Me hana ki zuwa aiki jiya?
Ba na jin daɗi ne shi yasa ban zo.
No, kawai dai kin ki zuwa ne saboda ba kya so ki gani. Ba kya son gani na ko Asma'u? Yana miki magana kin yi min shiru. Asma'u, ki gaya min in ba kya so na ne ki fito fili ki faɗa min kawai.
Ji tsoron Allah. Kar ka yi amfani da damar da Allah ya baka ka cutar da ni. Na san soyayyar da kake min, soyayya ce irin ta yara da 'yar tsana. Yanzu suna riƙe da ita, an jima kuma su wullar da ita.
Asma'u, me kike nufi da haka kenan? Kina so ki nuna min cewa ni mutumin banza ne kenan?
Saboda na san halin ku maza. Duk lokacin da kuke son abu, kun san duk hanyar da za ku bi ku same shi. Amma kuma bayan kun samu sai ku wullar da shi. Domin na san babu dalilin da zai sa ka so na san gaskiya. Don Allah na roƙe ka. Ina da yara biyu da suka dogara da ni. Don Allah ka taimake ni in ci gaba da ciyar da su cikin salama. Amma idan ka matsa, zan iya ajiye aikin nan. Saboda ba zan iya zubar da mutunci na ba saboda aikinka.
Asma'u, kina nufin ki ce min kin taɓa yin aure?
Na taɓa yin aure, aure na ma guda biyu, yara na ma guda biyu. Don Allah, ko ban ci albarkacin komai ba, in ci albarkacin yaran nan da mahaifinsu ya mutu ya bar ni da su.
Garwashi,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ja numfashi, na san rarrashi. Wayyo garwashi, wa zai mini lallashi? Gani cikin hali, idanu ba kulli. Garwashi, wayyo garwashi.
Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne akalla sun kai kala 20 a ciki. Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu. Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake. Yawa zai daina ƙanƙancewa. Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi ake da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki. Saboda akwai waɗanda da ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi, su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'in, iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka, insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan maganin. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer. Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara. Iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata. Insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya sosai iznillah. Cibiyar Sassauci muna da reshe a ƙasar Nijar a cikin garin Maraɗi, sa'annan muna da reshe a ƙasar Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan, sa'annan muna da reshe a ƙasar Saudiya a cikin garin Makka, sa'annan muna da reshe a ƙasar Benin cikin garin Malanville, sa'annan a cikin Najeriya muna da ofis a cikin garin Kano, Lagos, Abuja, Sokoto, Maiduguri da kuma Bauchi da kuma garin Kaduna. Duk garin da kake in dai bamu da ofis a nan, za mu tura maka saƙon maganinmu ya isa gare ka cikin aminci bi iznillah.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah.
Subscription ya ƙare? Amina? Amina? Tun ɗazu ina kiran ki kin tsaya kin sa abu a kunnen ki, ba kya ji ba kya komai. Ya aka yi wannan subscription ɗin ya kusa ƙarewa ba ki gaya min ba? Maza kira min Awal. Maza mana!
Har sai mun jira Awal? Ai kafin Awal ya zo an riga da an gama wasa. Kaga wani shakuruminka. Tun da na samu application ɗin Kaka Global Data na huta da takaicin siyan kati, data, subscription da kuma sauransu. Don haka jira ka gani.
Alhamdulillah, na riƙe wayar taki yayi rana yana da muhimmanci. Ki ci gaba. Domin samun data, katin waya, biyan kuɗin lantarki, kai har da ma API documentation, sai ku garzaya.
Kaka Global Data, sauƙi, sauri, cikin aminci.
Ku sauke manhajar Kaka Global a Play Store ko kuma App Store. Sauƙi, sauri, cikin aminci.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki, muna kiran ku. Algazar Ventures, ku shigo, muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka, akwatuna har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalinki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon na kai ki duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazar ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci, kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazar ba na jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu, akwatin aure na lefe ga jakunkuna sanar.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar. Ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Tara kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Muhammad Shuwa, wanda aka fi sani da Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya, sannan kuma shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Alhamdulillah, ina gode wa Allah da ya mini baiwar bincike kan magungunan gargajiya har da na kimiyya masu cikakken tasiri, wanda duk mutumin da ya amfani da su, da izinin Allah yana samun waraka. Yau kuma za mu tashi akan matsala ta cutar basir, wadda mafi yawanci ake kiranta da matsalar zafi. Shi ciwon basir wani abu ne wanda yake kama mutum, wadda mafi yawanci ya fi kama masu zama da kuma masu cin zaƙi da maiƙo sosai. Don haka wannan cibiya ta tanadi ingantattun magunguna wanda za ta magance wannan larura. Sannan kuma akwai abin da yake damun mutane a wannan lokaci, shine rashin kuzari ko kuma rashin sha'awa. Shi dai sha'awa ko ni'ima wani abu ne wanda Allah ya halitta domin sanya nutsuwa a tsakanin ma'aurata. Abubuwan da suke kawo wannan matsala mafi yawanci shine cutar sanyin mara da abin da ya shafi ciwon basir da matsaloli na istimna'i da mutum ya aikata. To a wannan cibiya mun tanadi ingantattun magungunan da za su magance wannan larura gabaki ɗaya. Sannan mun tanadi ingantaccen maganin typhoid. Wannan cibiya tana da babban ofis ɗinta a birnin Yamai, wadda ta buɗe ofis ɗinta a nan Yantala, bayan gidan Firaminista Hama Amadu, kusa da kasuwar Haftagi. Duk mai buƙatar ingantaccen magungunan mu zai iya samun mu a nan. A birnin Damagaram kuma muna nan a cikin radiyo Amfani a saman bene, duk mai buƙatar mu zai iya samun mu da izinin Allah. A Najeriya kuma muna nan a cikin garin Kano, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. Mutanen da suke Arlit kuma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke Maiduguri su ma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke birnin Abuja za su iya kiran mu ta namba kamar haka. Sannan kuma muna aika magunguna a duk inda mutum yake a faɗin duniya da izinin Allah. Duk mutumin da yake cikin jamhuriyar Nijar ko Najeriya, da izinin Allah za mu aika masa maganinsa cikin awa 24.
Ina matan duniya suke, su zo su ga wacce ta fi kowa iya ado da kwalliya. Ina matan duniya suke, su zo su ga wacce ta fi kowa iya ba da kulawa a soyayya.
To ina laifi ni ma a ɗan bani koda sakanni kaɗan in faɗa duniya waye habibina.
Khalid AI.
Artificial intelligence haka ake ce maka ko? To ina son ka sauƙaƙa ma kanka, ka sauƙaƙa mu, ka faɗa mun gaskiya. Ina ka kai Surayya?
Amsar da na ba mu Hajiya Fadila, har yanzu ita zan ƙara baka kai ma.
Baka san inda Surayya take ba ko?
Eh.
Ba kama,